الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman domin farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau kuma shiri ne wanda yake zuwa ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci za mu zo muku da madaidaita, wani lokaci kuma za mu zo da yara ƙanana. Kowannensu yana taka irin nashi rawan don taimakawa a farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa kamar yadda na faɗa. To alhamdulillahi, yau muna tare da manyan baƙi, manyan baƙi sosai sosai, yara 'yan makaranta wanda za su gabatar mana da abin da yau suke tattare da shi. Kafin mu faɗa da zurfi, insha Allahu kowanne daga cikinsu zan so ya gabatar da kanshi. Zan fara ta ɓangaren hannun dama. Malama, zan fara da ke, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اسمي عائشة محمد يريمة، أنا من مدرسة التسنيم Fadaman Mada Bauchi. أنا أذهب إلى المدرسة مبكرا و
Kawai ina jin mun ɗan yi mistake. In kawai in sunanki kawai za ki faɗa, daga baya ne za mu shiga wannan. Yanzu kawai sunanki za ki faɗa. Kin gane? To ki faɗi sunanki ne kawai.
اسمي عائشة محمد.
Ki ɗaga murya. Ga nan za ki ringa kallo, in kina magana nan za ki kalla. Kuma ki ringa magana da ƙarfi. Kin ji ko? Ki yi magana da ƙarfi. Ko kuma wannan kamaran za ku kalla. Ki yi magana da ƙarfi saboda in kika yi a hankali haka za ki ji baki da murya a fili.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اسمي عائشة محمد يريمة.
Masha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي جميل عبد الله سالم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
اسمي حواء شمس الدين مختار.
Masha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عائشة خليل.
Masha Allah. To, bari mu koma ɓangaren maza. Malam, bismillah.
السلام عليكم. اسمي أحمد كبير. أنا من مدرسة التسنيم في حارة فدمان Mada Bauchi.
Masha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اسمي عبد السلام كبير من مدرسة التسنيم.
Masha Allah.
حارة Fadaman Mada Bauchi.
Masha Allah, masha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji sun yi introducing kansu, ɗaliban makaranta ne. Idan ba ku manta ba, a satin da wuce mun yi magana akan Larabci da kuma mahimmancin Larabci. Wayannan ɗalibai da kuke gani 'yan makaranta ne wanda ba abin da suke koyowa a makarantansu sai harshen Larabci. Saboda haka za su gaya mana sunan makarantansu da kuma kowacce za ta gaya mana daga anguwan da ta zo. Malama Aisha, mai sunan makarantar nan?
مدرسة التسنيم.
Sunan makarantar su Madrasatu Tasnim. Aha. Malama.
أنا في Fadaman Mada.
في حارتك في Fadaman Mada.
نعم.
وأنت؟
أنا في مدرسة التسنيم في حارة Fadaman Mada.
Masha Allah.
أنا من مدرسة التسنيم في حارة Fadaman Mada. أنا من مدرسة التسنيم في حارة Fadaman Mada Bauchi.
Masha Allah. To, zan koma ɓangaren maza.
أنا من مدرسة التسنيم في حارة Fadaman Mada Bauchi.
Masha Allah.
أنا من مدرسة التسنيم من حارة Fadaman Mada Bauchi.
Masha Allah. Kun dai ji yadda suke Larabci, masha Allah, tabaraka Rahman. Makarantansu a nan garin Bauchi yake, Madrasatu Tasnim a nan anguwan Fadaman Mada. Malama Aisha, zan so ki gaya mana tun daga wani shekara kika fara karatu a wannan makarantar, a makarantar Tasnim? Yaushe kika fara? Yanzu shekaran ki nawa a makarantar?
واحدة.
Shekara ɗaya. Larabawa ne ba sa yin Hausa. Ta ce wahida, wataƙila ɗan Larabcin nawa ya ɗan rage kaɗan, idan suka in na gane zan iya fassara muku.
Ta ce wahida. Ɗaya ko? Shekara ɗaya ta yi kenan a makarantar. Masha Allah. Ke fa?
واحدة.
Ke ma wahida? Ita ma wahida, ita ma shekarar ta ɗaya a makarantar. Ke fa Hauwa? Mai sunana?
واحدة.
Faslukum wahid? Kullukum, kullukunna? Maka ajin ku ɗaya dukanku?
لا.
Masha Allah. Wa anti?
واحدة.
Wahida. Ke ma wa nisf. Ta ce ita wahida wa nisf. Ke akbar minhunna kenan ko? Ita ta ɗan fi su da rabin shekara. Amma kuma yanzu ajin ku ɗaya?
A'a.
Masha Allah. Masha Allah. Zan koma ɓangaren maza.
واحد.
Kai ma wahid? Kai ma shekara ɗaya kai a makaranta?
نعم، أنا واحد.
Kai ma babu nisf kai? Masha Allah. Kai ma faslukum wahid da su? Masha Allah. Ayi fasl?
الروضة الثالثة.
Oh, rawdatu thalitha. To kaifa wa kaifa rawdatu thalitha wa kawai kun ce shekara wahida kuka yi a makaranta? Bada'tum min fasli thalitha?
لا، في فصل واحدة.
To ai kenan shekaran ku uku kenan, uku kenan ko?
من
أصلا
2020. 2020.
2020, بدأت من 2020 إلى الآن.
نعم.
Masha Allah. Kenan ai kun fi wahida wahida.
نعم، 3 years.
Masha Allah. Masha Allah. Wa me kuke yi to? Yaya karatun naku malama, ko da yake bari in fara tambaye ki da menene abin da yake burge ki da makarantar ku?
القرآن والحديث والسيرة.
Ko kuna yin Qur'an, kuna yin hadith, kuna yin sira? To me yafi burge ki, wani subject kika fi so?
القرآن.
Kin fi son Al-Qur'an?
نعم.
Masha Allah. Ke fa?
القرآن والأذكار والحديث.
Al-Qur'an wal azkar wal hadith sune abin da kuke yi. Shine abin da kika fi so, abin da yafi burge ki? Hawwa, me abin da yafi burge ki da makaranta?
الفقه، سيرة.
A'a, ba wai na ce kawai ku ta gaya min sunan Sunan hudud ba, madda ba.
Subject.
Ku gaya min sun me yafi burge ki.
القرآن.
Alƙur'an kawai shine abin da yafi burge ki da makaranta? Masha Allah. Ke fa?
العربية.
Al'arabiya. Masha Allah. Ita Arabiya ne fi burge ta. Kuma kin iya Arabiyan sosai sosai.
آه.
Masha Allah. Bitakid irin kun gane irin yadda ta girgiza kan nan babu wasa kenan. To za ku iya ɗan mana me ake cewa da Larabci wannan abun? Me ake cewa?
نشيد.
Ba nashid ba. Me ake cewa magana tsakanin wani da wani?
Karatu.
Me ake cewa? To me kaman communication ɗin?
التكلم. التكلم.
التكلم.
التكلم. Masha Allah. To masha Allah. To takallamu bainakum.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
ما اسمكم؟
اسمي عبد السلام.
اسمي أحمد.
أنا اسمي عائشة.
أنا اسمي حواء.
أنا اسمي جميلة.
أنا اسمي عائشة.
كيف حالكم؟
الحمد لله.
وكيف الدراسة؟
الحمد لله. أنتم من
نعم، كم عمرك؟
عمري 10. عمري 10. عمري 9.
9. أنت أصغر منهن.
11.
من أين حارتكم؟
من مدرسة
التسنيم.
حارة.
فدما Bauchi.
كلكم من حارة واحدة؟
لا. أنتم من حارة
فدما مدى.
كم عمركم؟
كم عمركم؟
عمري 10.
وأنت؟
10 و10.
Masha Allah. Kuna jin daɗin larabcin da kuke koyan nan?
لا.
Ko sosai sosai.
نعم.
Yanzu kuka koma gida da me kuke magana a gida?
عربية.
Baba larabci? Ko a makaranta kawai kuke yi?
لا.
A gida ma kuna yi?
لا.
Fil bait aidan. Masha Allah, masha Allah. Masha Allah.
A makaranta ma kuma da shi kuke magana?
Na'am.
To yanzu Arabiyan da kuke yi yanzu, kamar bari in fara da kai. Me kake so ka zama nan gaba da wannan Arabiyan?
Mu'allim.
Muallim?
Na'am.
Muallimul Arabiya?
Na'am.
Kana so ka karantar da Arabiya. Masha Allah, ashe zaka ci gaba kenan. Yanzu ka gama madrasatu Tasnim ma, idan ka je university to me zaka yi?
University.
Me za ka yi?
Police.
Police. A police ɗin ma za ka karantar da Arabiya ko? Masha Allah. Kai fa?
وأنا نعم.
Muallim? Kai ma muallim?
نعم.
Muallim maza?
معلمة.
أي فن؟
عربية.
Arabiya? Kai ma kana so ka zama malamin Arabiya.
نعم.
Kai kuma a soja?
No.
Ko a ina?
Doctor.
A asibiti. Masha Allah. Sai a ji likita yana bubbuga Larabci kawai ma patients. Masha Allah. Ke fa, Malama Aisha, me kike so ki yi nan gaba?
Mu'allima.
Mu'allima ke ma? Mu'allimat maza?
Arabiya.
Ke ma Arabiya? Kina so ki karantar da Arabiya? Masha Allah. A university Arabic za ki karanta kenan?
Na'am.
Arabic za ki karanta? Masha Allah.
Mu'allima.
Ke ma Jamila? Ke ma mu'allima kike so ki zama? Na fahimci dai duka 'yan Tasnim su dukansu mu'allimun ne ko? Kuma muallimun ne?
A'a.
Muallimat? Eh?
Na'am.
Dukanku abin da za ku yi kenan.
Na'am.
Masha Allah. Allah yubarik fikum.
لا، أنا قرآن.
Oh, ke kina so Muallimatul Qur'an.
معلم القرآن.
Masha Allah. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Ko? Masha Allah. Tabaraka Rahman. To Allah yubarik fikum. Na san irin waɗannan makarantun akwai nashid ko da kuke yi. Za ku iya mana wani nashid mai daɗi?
القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن يسري بي شراهيني ومشتهاني. أنا نفس بكفار جليل القدر والشان. لهم نور يعانق الشمس عدناني. نجوم في هدايتي منار لكل حيران. لطاف في تأمل وحسن وقدس واحد. تعالى الست العين لهم غوث بأنوار، لهم غوث بفردوس. أيا كفار الجيلان تساوت في أوزاني. تطول شمسنا يوما سيغرب العالي. وننزل يصدر الدنيا ويعلو ذكر القرآن، ويعلو ذكر القرآن. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
Har sun ɗauke ni sun kai ni wani duniya daban. Masha Allah, tabaraka Rahman. To, mun ji, ina jin kamar yadda na gani wannan su mazan ne ko? To, bari mu ji na matan mu.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء. آياتي مولى تدفعني، تدفعني نحو العليا. والقول الواسع في صدري أحد هو أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من رب الرضوان. يا الله، قرآن لك ارقي أعلى جنان في يوم تشخص فيه العينان. يا الله، قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء. آيات مولى ترفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل العقاظ أطيلوا لتعلوا الخير الأبناء. من حفظ القرآن وصار للأمة نورا وهدى، بقلوب تشخص في فرج حمدا تقديرا ودعاء. يا رب لك الكون نادى، وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى، وفق من جاءك يسعى.
Amin. Masha Allah, tabaraka Rahman. Dukansu sun kai wani duniya daban har na manta ma a studio muke. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa'annan su ne irin yaran da muke so mu gani a cikin al'umma. Kamar yadda a kullum nake cewa, irin wa'annan tarbiyyan shi muka rasa a cikin al'ummarmu yanzu. Yanzu ka duba ka gani yadda yaran nan suke karatun Larabci, yadda suke magana da Larabci kamar cewa kamar yarensu suke yi. Amma a yau idan muka dubi iyaye ba sa ɗaukaka Larabcin, shi yasa su ma kansu yaran ba sa ganin muhimmanci a abin da ya shafi addini ko kuma abin da ya shafi Larabci. A nan ni da kaina nake kira ga iyaye, a gaskiya ya kamata mu tashi, wannan boko-bokon da muke nuna wa 'ya'yanmu gaskiya ba zai fitar da mu hanya ba. Ba wai ina cewa kada mu sa 'ya'yanmu a makarantar boko ba ne, sai dai kamar yadda muke ba wa bokon muhimmanci, mu ba wa ɓangaren addinin ma wannan muhimmancin. Don shi ne abin da ya fi dacewa da mu, shi ne abin da ya fi kama da mu. Mu da muke da Alƙur'ani, al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu muka fi dacewa da abin da ya fi dacewa mu kwaikwaya ko kuma abin da ya fi dacewa mu kusanta da shi, shi ne abin da ya shafi addini da kuma Larabci. Duba ga cewa Alƙur'ani da harshen Larabci ya zo, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Balarabe ne, to ya kamata mu ɗaukaki wannan yaren, ya kamata kuma mu ɗaukaki littafin da yake ɗauke da wannan yaren, wato Alƙur'ani. Akwai makarantu da yawa a cikin gari, akwai makarantu da yawa a duk inda muke dai a yanzu, a zamanin da muke ciki yanzu, akwai makarantun, babu laifi. Saboda haka mu a matsayinmu na iyaye, mu yi ƙoƙari mu ga mun ɗaura 'ya'yanmu a kan wannan turban. Mu yi ƙoƙari mu ga abin da muke kwaɗaitar da su shine wannan. Kada mu ga kamar cewa idan yaro ya yi karatun addini ko kuma ya yi karatun Larabci ba zai zama wani babba ba. Ina mai tabbatar muku da cewa, ina mai yi muku imani cewa malamai da yawa ba wani abu ba ne ya kai su inda suke a yau a nan ƙasa da kuma wajen ƙasa, sai ɓangaren da suka ɗauka, fanni na addini da fanni na Larabci. A kullum nakan ba da misali da Malam Isa Ali Pantami. Wani irin ɗaukaka ne bai samu ba a duniya gaba ɗaya, ba a Najeriya ba? Babu yadda za a yi ka hau social media baka ji an ambaci Isa Ali Pantami ba a kowane rana. Babu yadda za a yi, duniya gaba ɗaya tana alfahari da shi, kuma ba komi ba ne ya ɗaga shi sai addini. Addinin nan shine number one abin da ya ɗaga shi. Da misalin irinsu da yawa a nan Najeriya da ma kuma waje. Suna nan suna taka rawan gani, kuma wanda addini ne Ya ba su wannan daman da hurumin. Saboda haka iyaye maza da mata, ina kiran ku da ku shajja'a 'ya'yanku maza da mata, ku nuna musu muhimmancin karatun addini, muhimmancin karatun Alƙur'ani, muhimmancin karatun Larabci, saboda su ɗaukaki wannan. Wannan ta ɓangaren iyaye kenan. Zan koma ɓangaren malamai, don gaskiya a nan ake samun matsaloli sosai, musamman malamanmu na Islamiyya. A gaskiya, a gaskiya, a gaskiya, ba wani abu ba ne yake sa mu ci baya mu addini da kuma islamiyyunmu, sai yanda mu muke presenting kanmu. Za ka ga makaranta ne, an ce makaranta na addini wanda shine number one wanda ya kamata ta a ce mun ba priority, amma society ma ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, ba don komai ba saboda su ma kansu makarantun ba su ɗauki makarantun da muhimmanci ba. Misali zan iya bayarwa, yaro zai je makarantar boko, yana gani a makarantar nan an ajiye mishi kujeru masu kyau. Misali, an sa har wasu abubuwa na decoration a ajin, ko kuma an ba shi wani abu na misalin ga abin da ake so ya ringa yi, ko da alifin ABCD ne, ko 1 2 3 4 ne, ko part of jikin mutum. Ana lallanƙaya musu shi a aji. Za ka ga an yi fentin aji, an yi komi mai kyau, masha Allah tabaraka Rahman. Amma kar ka leƙa Islamiyya ka gani. Sai ka ga islamiyyunmu benci ma a aji babu mai kyau. Duk da cewa yana da kyau a yi karatun zaure kamar yadda malamanmu suke yi a da, madaris duka an san cewa a ƙasa suke zaune, malami yana zaune, ba zai hana mu yi namu in a modern way kamar yadda su makarantar zamani suke yi ba. Malaman Islamiyya, ina kiran ku da ku ɗaukaki makarantar ku, ku ne ma kuke da abin da za ku ɗaukaka. Ku ne kuke da abin da za ku ba shi duk wani ƙawa da kyawu, saboda abin ku ne mai kyau. Saboda haka ina kira ga malaman Islamiyya, duk wani abubuwan da ake a makarantun boko nan, kama da ƙile-ƙilen aji ne, hatta uniform ɗin da yara za su sa, littattafan da ake karantawa, abubuwa na technology duka, babu abin da ba za mu iya amfani da shi ba. Wannan duka ni'ima ne a cikin ni'imomin Allah wanda ya kamata mu yi utilizing ɗinsu a yanzu. Sai ka ga yaran ma sun ba abun muhimmanci, kuma yaran ma za su yi shauƙin zuwa. Za ka ga yara da yawa suna son zuwa makarantar boko ba don komai ba saboda tsalle-tsallen da suke na lilo da sauransu, kayan wasa da ake sa musu da yawa a makaranta. To me zai hana kai ma kana da makaranta ka yi ka sa lilo wanda yara za ka ba su ko da minti 20 ne ko minti 15 a lokacin karatun nan, tunda Islamiyya ba lokaci ne mai yawa da shi, ko da minti 15 a ce sun yi wannan tsalle-tsallen, sun hau lilo, sun sauka kamar dai makarantar boko yadda ya dace. Me zai hana a ce ka sassauta wannan dukan da ake musu na mai tsanani wanda har wani zai ji wa yaro ciwo? Babu inda aka ce duka yana gyara tarbiyya, ni ban taɓa gani ba, babu inda aka ce. A duk hikima da kuma tarbiyya na tarbiyyan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, babu duka a ciki. To mu yau Islamiyyu ina muka samu duka? Ina muka samu wannan tarbiyya na dukan yaro? Abin da ma yake hana yara da yawa zuwa makarantar Islamiyya kenan. Idan yaro kaga baya so, ka tambaye shi me yasa, ai zai ce maka dukan shi ake yi. Kuma a cikin waɗanda yanzu suka girma da yawa, idan ka dubi jikinsu ba za ka rasa tabo na duka wanda malami ya yi musu, wanda kuma a makarantar Islamiyya ne. Za ka ga makarantar boko ba a haka. Makarantun boko har rarrashin yara suke yi. Suna ƙirƙiro musu da abubuwa na nishaɗantarwa da yawa wanda mu kwata-kwata babu a Islamiyyu, sai karatu, karatu, karatu. Wanda idan ya yi yawa yakan illata ma ƙwaƙwalwan yaro. To ya kamata a ce mu ɗan daidaita, mu zo mu ma level ɗin makarantun bokon ko ma mu fi su in so samu ne, saboda yaranmu su zama tarbiyyan addini, tarbiyyan Islamin ya fi yawa a jikinsu ba tarbiyyan bokon ba. Ya zamana su ma sun fi ganin kyau a cikin tarbiyyan addini. Mu muka ɓata shi, shi yasa ba sa ganin kyan shi. Haka kuma idan muka gyara shi, za su ga kyawun shi. Wannan kira nake yi da babban murya ga malamai na Islamiyya, da Allah mu duba, mu gyara daga curriculum, abin da ya kama daga curriculum, activities ɗin da ake yi a makaranta da yadda muke tafiyar da al'amura. Hatta uniform, mu daina barin yara suna zuwa da uniform duku-duku makaranta wai don mu Islamiyya. Sai a mu ringa yin abu kawai kara zube, babu tunani, babu wannan. Ai annazafatu min al-iman, ko tsafta ma yana daga cikin imani. To mun koya musu tsafta kenan, a ce sun zo kullum uniform ɗin yaro na Islamiyya, sai yaro ya sati Zuwa da uniform Islamiyya da mai datti, amma malamai ba su damu ba, iyayen shi ma ba su damu ba. Idan muka yi taking measure actions as malamai, iyayen ma za su gyara. Dukan mu fanni biyu ya kamata mu duba a cikin wannan al'amarin, mu gyara gaskiya, saboda yaran ma su ji daɗin zuwa Islamiyya. A gurguje, a ƙarshe, lokaci ya cin mana, zan so kowanne daga cikinsu a gurguje ta ba da saƙo zuwa ga iyaye da kuma malaman Islamiyya. Malama Aisha, bismillah. Wani saƙo za ki ba wa iyaye da kuma malamai? Ko ba ki da shi? Malama Jamila, ke fa, wani saƙo za ki ba malamai da iyaye? Ke ma babu? To Malama Hauwa fa? To wani saƙo za ki ba su?
قالت ما في.
Oh, mafi? Oh, mafi. To, masha Allah. Khalas. Ke fa?
المعلم.
إلى المعلم؟
لا.
To.
السنة المعلم هكذا، معلم قالت البنات وأولاد قالت امسح كل بيت، أي امسح كل المدرسة هكذا.
To, masha Allah, ma fahimtu. Amma dai ban sani wataƙila ko masu kallo sun gane. Amma dai idan ina so in gane, kamar tana magana ne akan tsafta, ko?
La, yana magana daidai akan sharar da ake sakawa ko kuma a saka yaro a rana.
A rana?
Eh.
Ta ce, ta san abin da take faɗa. Ni dai har yanzu ban gane ba da Hausan ma.
Nufi na shi ne kamar yanzu ka je dai late. Malami yakan ce ka je ka tsaya.
Okay, Punishment take faɗa. Oh, ita tana maganar punishment, wato malamai su daina ko?
Eh.
Su daina. To malamai kun ji, ko duka da abin shara ko kuma shi kanshi sharan.
A'a, ko kuma malami zai iya cewa ka share gaba ɗaya makaranta.
Oh, to kun ji punishment ɗin da malaman Islamiyya suke bayarwa yara yana yawa, in ji malama. Su daina ba da punishment irin wannan mai yawa. Ko? To masha Allah. Malam, wani shawara za ka ba wa malamai da kuma iyaye?
Mafi.
Mafi kai ma? Kai kam na san fi. Ko? To, yawwa.
Iyaye. Bai kamata suna tursasa 'ya'yansu akan dole boko boko, daga ina da ka je boko, ina ka dawo Iyaye bai kamata ba, kuma ya kamata a ringa barin yaro time ɗin da zai yi wasa da sauransu, ba kana ana ganin yaro na wasa, tashi ka je ka ɗauki littafi, a'a, ba kyau.
Boko. Ya zaɓi. To, masha Allah. Iyaye kun ji wannan saƙo ko? Gaskiya saƙo ne mai muhimmanci. Nana ta abin da ya faɗa, iyaye su ji da kyau. Ya ce kada ku tirsasa yaro kullum a ce wai sai boko boko boko. Idan yaro ya ce maka Arabic yake so ya karanta, bashi. Idan ya ce maka Qur'an yake so ya karanta, bashi. Yaro ya zama yana da zaɓin kanshi, kuma wannan ma zai fi tasiri a rayuwar yaro. Sannan kuma iyaye, kada kullum ku matsa wa yara sai karatu karatu karatu, ko ina yaro yake karatu, yana tashi a bacci karatu, ya dawo daga makaranta karatu. A'a, ku bar su su huta, suna buƙatar wasa, kwakwalwansu yana so ya refreshing kafin a sake karatu. Masha Allah, wannan da ina na fi ganin shi a cikin ƙafafun Malam Abdullah Gadon Ƙaya gaskiya. To alhamdulillah, Allah ya mana kai a cikin takalman malam insha Allah bi idnillahi ta'ala. Da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.